Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah da ikonsa a kwana a tashi, yau ga mu wato ainihin ranar 30 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, jawabinmu a yau zai kasance ne akan abin da ya shafi al'amarin wato wasanni da shaƙatawa a ta dalilin wato ainihin samun kai a idi ko a cikin wani abu na farin ciki. Addinin Musulunci bai hana 'ya'yansa musulmi su zama sun yi wani abu da zai ba su damar walwala da farin ciki da murna da yake nuna suna jin daɗin wani abu da ya faru da su. Dangane da abin da ya shafi harkar idi da abin da ya shafi auratayya da abubuwa makamantan wannan, ko na abin alkhairi ko ni'ima ta samu bawa, ya halatta a musulunce a yi wani abu da zai zama kamar wasa wanda bai saba shari'ar musulunci ba, ko wani abin da ya shafi waƙe wanda zai sa nishaɗi da jin daɗi a rai. Ga ɗabi'ar al'ummar mu akwai mawaƙa da muke da su na hikima wanda aka sun yi waƙe wanda ana yi zai sa maka farin ciki da jin daɗi, wanda bai da alaƙa da kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma wato ainihin dukan ganga ko kuma abin da ya kama da haka. A tsarin addinin Musulunci akwai magabata wanda suke da irin waɗannan. Cikin sahabbai manzo yana da mawaƙa ma na musamman irin su Hassan bin Thabit da sauransu. Mu ma a irin wannan lokacin da muke ciki akwai irin wanda suke da waƙe wanda yake mai daɗi da ma'ana, irin su ya bismillah Allah mai abu mai kowa mai kyauta, ba ni fasaha ba ni zalaka in yi bayani na a fahimta. Mai wannan waƙen a cikin waƙensa za ka ji ina faɗo abubuwa na nusarwa irin su mata wanda yake faɗa kashe-kashensu, cewar akwai malale ita dai ta kwance ta ƙi ta tashi ta nemi na kanta. Kaga wannan nusarwa ne, kuma za a ji ana yin sa a cikin wato nishaɗi da zai sa maka jin daɗi. Haka za ka ga irin wannan yana faɗa sai shirwa ita dai ta fige kan ta shigar ɗaka sai ta sata. To kaga wannan yana faɗa irin ɗabi'u da bai kamata a riƙa samun cikin al'umma ba. In ka dawo irin mawaƙin nan da aka yi wanda Allah ya masa rasuwa, shi ma Aqilu Aliyu in ban manta ba, shi ma za ka ji a irin waƙensa ina cewa marar ilimi dattijo ne amma na bari gwaggo kuwa. To kaga wannan yana nuna cewar wanda yake cikin halin jahilci i nesa da jahilci, domin a ce masa dattijan biri ne ai ba ƙaramar suka ba ne da kuma wato ainihin zambo da aka yi masa. To irin waɗannan dan an je an halarce su ko an yi su da sunan murnar sallah da abin da ya kama da haka, wannan bai ci karo da addinin Musulunci ba. Hatta a auratayyar mu a Musulunci ana iya yin dindufa a lokacin aure, wato dum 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 ɗin da zai sanar da cewar ana cikin halin wato ainihin farin ciki da murnar wane ya yi aure. Wannan duk bai saba da Musulunci ba, bai ci karo da koyarwar addininmu ba. Amma dangane da abin da ya shafi abubuwan da muke yi wasu lokuta da sunan rugunsumin sallah, a tafi a je wato ainihin a cakuɗi maza da mata, a tafi wato ainihin haɗuwa ana yin abubuwan da suke na masha'a, wannan ya saba koyarwar addininmu. Maimakon abin da kai a cikin watan Ramadan na sallah da azumi, karatun Alƙur'ani, ambaton Allah da sadaka da kyauta da sauran abubuwa makamantan wannan, to kuma an wayi gari a lokacin da kake farin cikin jin daɗin baki ya buɗe, kuma kana abin da zai je ya kwashe ladan da kai ya zubar maka ko kuma ya lalatar maka. To babu ko shakka aka yi wannan ya zama taɓiya da asara, domin kana lalata aikin alkhairin da kai da yin mummuna bayan kyakkyawa. Mun kuma ji manzo yana cewa abu mummuna da kyakkyawa sai kyakkyawan ya share munin da mummunan yake da shi. To amma aka ce kuma ana bin kyakkyawa da mummuna, to ai an taɓe an yi asara. Ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙari mu ga cewar ba mu saɓi Allah ba a irin waɗannan abubuwa na farin ciki da murna da ake. Dan an je da yara sun hau lilo ko wani abin da ya kama da wannan, duk bai saba da Musulunci ba. Allah karɓi ayyukanmu, ka kiyashe mu biye wa shaiɗan. Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu kai mana maganin sa, al'amuran mu ka kyautata mana su. Da wannan nake cewa ƴan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.